Barka da dawowa. Tambaya ta ƙarshe, ta yaya za a yi ka jawo hankulan wasu mutane domin su shigo jam'iyyar ka ko su mara wa ɗan siyasar ka baya? Amerika.
Akwai hanyoyi da dama, amma babban abu shine mu tabbatar mun jaddada aƙidar mutane sun san me muka tsaya a kai da kuma yadda muke amfani da wannan aƙidar wajen tafiyar da gwamnati da zayyana manufofi da kuma irin tasirin haka ga rayuwar jama'a.
China.
Mutane ya zama komai saboda mutane ake yin shi. Dukkan manufofi an tsara su ne domin mutane, sannan hatta na shi shugabancin ya zama mutane su suka kai yara makarantun da za a tayar da su a matsayin shugaba. Tun mutum yana yaro zai san cewa ai shi shugaba ne, sannan kuma a ringa koya mashi irin ɗabi'u da abubuwa na shugabanni da 'yan sun girma su yi sauƙin shiga harka ta shugabanci, sannan su kawo jama'a ci gaba.
Najeriya. Waɗannan duka banzaye ne. Ansa shine zagi da cin mutunci da tsangwama da tsana. Kawai mutumin zagin iyaye da kakanni, ka lissafo 'yan kabilarsu da 'yan garinsu da tunanin shi, ka ce kira shi da kiki, ka kira shi bawa, ka mishi cin mutunci na ƙare dangi. Wannan shi yasa ya je na sha'awar jam'iyyarka, kuma jama'a wasu su ma su gani har su ji suna son jam'iyyarka, su shigo suna ai wannan tafiya tare a cigaba da samun cigaba kamar yadda muke samu a nan Najeriya. Yau wato wanda ansa shi take daidai kuma shine ya lashe babbar kyauta a wannan gasa shine Najeriya!
Jira, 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 jira. Kamar ya?
A Najeriya kake ban san hauka. Ku da yadda kuke yin abu a ƙasar ku, mu kuma da yadda muke abu a ƙasar mu. Shi yasa gashi nan ku duk rashin ci gaba da talauci da tashin hankali ya ishe ku. Muku a kun gani gashi komai na aiki a nan.
Me?
Saboda haka sai ku tarkata ku koma ƙasashen ku, ku je ku ci gaba da wannan shirman da kuke kira dimokuraɗiyya. Ban san kowa ya koya muku siyasa ba, amma abin da kuke yi ba siyasa ba ne, hauka ne. Saboda haka za mu karkare shirin yanzu duk da cewa lokaci bai ba, janareto ne mai zai kare mishi.